Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru G. Ahmad Yan Awaki da kuma edita Ibrahim Mahmud. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar masunci da aljani inda suke ta ja inja. Har ma masuncin na yake roƙon aljani yana cewa, ka ƙyale ni albarkacin fito da kai da na yi. Aljani ya ce, ai abin da ya sa zan kashe ka kenan. Da dai masunci ya tabbata aljanin nan da gaske yake, sai wata dabara ta faɗo masa ya ci da shi. Kai dai ka dage sai ka kashe ni ko? Wannan kan babu makawa, cewar aljanin. Masunci ya ce, ina gama ka da alfarmar suna mai tsarki da ke rubuce jikin hatimin Annabi Suleiman. Ka yi gaskiya ga amsa tambayar da zan maka. Ya ce, tambayi amma ka takaita. Ta yaya har ka zauna cikin wannan 'yar batta alhalin ko hannunka guda ba za ta iya ɗauka ba? Wai kuma a cikinta ka yi ɗaruruwan shekaru, in ji masunci. Shin kwanto kake yi ne? Aljani ya ce, ƙwarai, ba kwa zan yarda ba har sai idanuwa na sun gani, cewar masunci. To ana asuba ta riski Shaharazad ta katse labarin nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. A dare na huɗu ta ce labari ya riske ne ya kai wannan sarki mai arziki cewa yayin da masunci ya ce da aljani ba zai yadda ba har sai ya gani da idanuwansa, sai aljanin ya rikide nan take ya zama hayaki ya sama, sannan ya riƙa shiga cikin battar a hankali kaɗan da kaɗan har ya tattara a ciki baki ɗaya. Masunci ya sauri ya ɗauki murfin dalman nan mai ɗauke da hatimin Annabi Suleiman alaihi salam ya rufe bakin battar da shi, sannan ya kira aljani ya ce da shi, na baka damar ka faɗi irin mutuwar da kake son yi idan na jefa ka cikin kogin nan. Ni ko na gina gida a nan domin na hana duk wanda zai zo yin sunan. Na faɗa masa cewa akwai wani aljani a nan wurin, duk wanda tsautsayi ya sa ya fito da shi kashe shi zai yi. Da aljani ya ji wannan zance na masunci sai ya ƙoƙarin fitowa, amma ya ji ba zai iya ba. Ya ji battan nan rufe da hatimin Annabi Suleiman alaihi salam. Ya tabbatar lalle masuncin nan ya mayar da shi inda ya fito cikin mafi munin ƙasƙanci. Masunci ya ɗauki battar ya nufi bakin kogi don ya jefa, sai aljanin ya ce, a a a a. Masunci ya ce, ina, ai lalle sai na mayar da kai ruwa. Aljani ya ƙasƙantar da kai ya tausasa zance ya ce, shin me kake son yi da ni ne ya masunci? Jefa ka zan yi cikin kogi tunda har ka zauna zuwa shekaru 1800 a kukunce. To zan mayar da kai ka ci gaba da zama zuwa tashin kiyama, cewar masunci. Ya ƙara da cewa, sai wadda na ce ka ƙyale ni, kai ma sai Allah ya ƙyale ka. Kada ka kashe ni, domin idan ka kashe ni Allah zai saka min, amma ka iya. Kai nufin yaudara ta, sai Allah ya ɗora ni a kanka, ni ma na yaudare ka. Buɗe ni zan kyautata maka, in ji aljani. Masunci ya ce, ƙarya kake yi la'ananne. Ai kwatankwacin ni da kai kamar wazirin sarki Yunana da ma'abocin hikima Ruyan ne. Menene ya faru tsakanin su, cewar aljani? Masunci ya ce, a wani daɗaɗɗen zamani da ya shuɗe an yi wani sarki a birnin Farisa da ƙasar Rome mai suna Sarki Yunan. Ma'abocin dukiya ne da ƙarfin soja, ya tara rundunoni masu yawa daga jinsin mutane iri-iri. Wannan sarki na fama da cutar kuturta wadda dukkan likitoci sun yi iyakar yinsu amma bai warke ba. Ana cikin haka ne wani babban ma'abocin hikima ya bayyana a birnin, masanin littattafan Yunananci da Farisanci da Romanci da Larabci da Siranci ne. Masanin ilimin likitanci da fannonin ilimin taurari, ya san tushen kowanne da dukkan rassansu, mai amfani ne ko kuma mai cutarwa. Masanin tsirrai ne da 'ya'yan itace da ciyayi na cutarwa da mai amfaninsu. Ya san ilimin falsafa sosai, a taƙaice dai kogin Maliya ne shi a duk wani fanni na ilimin magani. Yayin da wannan ma'abocin hikima ya samu kwanaki a birnin, sai ji labarin cutar kuturta da sarki ke fama da ita, wadda likitoci suka gaza samun masa maganin da zai warkar da shi. A ranar da ya ji wannan labari sai ya kwana yana shiri, gari na wayewa sai ya nufi fada, aka yi masa iso ga sarki. Yana shiga ga sarki sai ya faɗi ya gaisuwa tare da ya masa addu'ar tsawon rai da dawwammamen mulki. Sannan cikin daddaɗan lafazi ya gabatar da kansa ga sarki ya ce, na samu labarin abin da ke damunka a jikinka da yadda likitoci da dama suka gaza samun dabarun yadda ake kawar da wannan cuta. Shine yasa na zo domin na warkar da kai cikin yarda Allah ba tare da na baka wani magani na sha ko shafawa ba. Sarki ya matuƙar mamakin wannan bayani nasa ya ce, shin ta yaya? To wallahi idan ka warkar da ni zan wadata ka sosai, na baka duk abin da kake buri na duniya, ka zamo amintacce na kusa da ni.
Nan take sarki ya bashi wasu tufafi na alfarma, ya masa alheri mai yawa, ya ce, za dai ka warkar min da wannan cuta ba tare da wani maganin sha ko shafa ba ko? Kwarai, ba tare da wata wahala ba, cikin yarda Allah. Sarki ya ƙara cika da mamaki ya ce, ya ma abocin hikima, shin wannan abu da ka faɗa min a wace rana zai kasance kuma da wannan lokaci? Ina fatan za ka hanzarta domin na ɗaukanci ƙwarai. Ya ce, babu damuwa. Yayin da Ruyan ya fita daga wurin sarki, sai ya hayi wani gida guda, ya baje kolin kayan aikin likitancinsa, ya shirya su tsab, ya shiga aiki. Ya shirya wata sandar girma irin ta sarakai, ya rarake cikinta, ya wani ƙwallo duk da magunguna ya adana su. Da gari ya waye zai tafi wurin sarki. Bayan ya yi gaisuwa sai ya umarce shi da ya hau ya fita. Ya ba shi ƙwallon na ya ce wasa da shi da sandarsa. Hakimai da wazirai da sauran manyan ƙasar na tare da shi. Sarki na isa, Ruyan ya riske shi, ya miƙa masa sandar, ya shirya, ya ce, riƙe wannan sandar, ka riƙe ta haka, ya kwatanta masa. Ka bugi ƙwallon da ita da ƙarfi har tafin hannunka ya zufa tare da sauran jikinka, yadda maganin zai ratsa tafukanka ya bi duk jikinka. Yayin da kaga ka haɗa gumi, maganin ya bi jikinka, sai ka koma gida kai wanka, ka kwanta kai bacci, shikenan ka warke. Sarki ya duk yadda mai hikima Ruyan ya faɗa masa. Yayin da ya ji shi ka shirɓan cikin zufa, sai ya dubi jikinsa ya gan shi fes, babu wata alamar kuturta a fatar jikinsa. Sai sheƙin kyawu yake yi tamfar tatatta azurfa. Sarki ya matuƙar farin ciki, zuciyarsa ta fari ƙal, ƙirjinsa ya washe. Yayin da gari ya waye sai sarki Yunana ya fita fada ya zauna a karagar mulkinsa. Manyan ƙasa da sauran fada suka shiga suka gaisuwa. Kowa ya zauna a mahallinsa, aka fara fadanci. Can sai ga mai hikima Ruyan ya shiga. Sarki na ganinsa sai miƙe da sauri ya rungume shi, ya zaunar da shi a gefensa. Nan suka wuni tare har zuwa maraice. Da zai tafi, sarki ka dinare 2000 ya bashi, bayan ƙayatattun tufafi da sauran kyaututtuka da ya masa. Ya godiya ya fita. Sarki na ta mamakin wannan aiki nasa, yana cewa, gashi wannan mutum ya warkar da ni daga wannan cuta ba tare da wani maganin sha ko na shafa ba. Lalle wannan hikima ce babba, ya wajaba gare ni na kyautata gare shi, na karrama shi, na kuma riƙe shi aboki mai ɗebe min kewa matsawar zamani. Sarki Yunana ya kwana cikin farin ciki da murna bisa samun lafiyarsa. Haka sarki Yunana ya ci gaba da kyautata ma abocin hikima Ruyan a kullum. Ya maishe shi na hannun damansa, su ci abinci tare, su ta hira, sannan a kullum sai aka wani abin alheri ya bashi. Ganin irin wannan kusaci da ma'abocin hikima Ruyan ya samu wurin sarki Yunan, sai waziri ya shiga ya masa hasada, ya ƙudiri masa sharri, kamar yadda masu iya magana suka ce babu jikin da babu hasada a cikinsa, suka kuma ce zalunci raɓe yake cikin zuciya, ƙarfi da samun iko ke bayyana shi, gazawa ita take ɓoye shi. Rannan sai waziri ya shiga wurin sarki Yunan, ya faɗi ya gaisuwa, sannan ya ce, ya sarki mai girma, kai ne wanda alherinka ya game dukkan mutane. Na zo maka da wata nasiha ko wani labari da bai kamata na ɓoye maka ba. Idan ka yi izini yanzu sai na faɗa maka. Cikin ƙosawa da dawurwurar da waziri ke yi ya ce, mecece nasihar taka? Waziri ya ce, ya sarki, ‘yan magana dai sun ce wanda duk baya duban ƙarshen al'amura to ba za su yi abota da zamani ba. Ni kam ina ganin ba daidai ne ba irin yadda sarki ke waita alheri da kyautatawa ga maƙiyansa da ke neman gushewar mulkinsa, bayan duk irin ni'imtawar da ya masa da jansa da ya a duka ya kusanta shi gare shi. Ni kam ina ji wa sarki tsoron sharrinsa. Hankalin sarki ya dugunzuma, launinsa ya jirkita, ya ce, shin wa kake nufi da maƙiyin nawa da nake kyautata gare shi? Idan barci kake yi to ya kamata ka farka. Ba wani nake nufi ba sai mu abocin hikima Ruyan, cewa waziri. Sarki ya ce, ai wannan abokina ne kuma mafi ɗaukakan mutane gare ni, domin shi ne ya warkar min da cutata wadda likitoci suka gaza warkarwa. Ba za a samu kamarsa ba cikin wannan zamani a duk duniya. Ta yaya za ka faɗi irin wannan magana kansa? Yanzu haka shirye-shiryen matsayin da zan bashi nake, wanda zan riƙa bashi albashin dinare 1000 a kowane wata. Kai ko da mulki na na raba biyu na bashi rabi, ban biya shi ba. Ba wani abu nake tsammani ya sa ka faɗi wannan magana ba sai tsabar hassada, kamar yadda ya faru ga sarki Simbad. Ana asuba ta riski Shahrazad ta kame ga halattaccen zance. Ƙawarta ta ce, labarin naki suna da matuƙar daɗin sauraro. Ta ce, wannan ai share fage ne ga labarin da nake nufin zantar da ku a daren gobe in har ina raye, wato in sarki bai kashe ni ba. Sarki Shahariyar ya ce a ransa, wallahi ba zan kashe ta ba har sai na ji ƙarshen labarin nata, domin yana da ban mamaki.
Suka kwana cikin farin ciki. Da gari ya waye, sarki ya fita fada. Daga ƙarshe sarki ya shiga gida. Da dare ya shige ɗakin matarsa ɗiyar waziri. Bayan nan sai suka fito aka zauna taɗi. Ta ce, labari ya riske ne ya kai wannan sarki mai arziki cewa sarki nan ya ce da wazirinsa, lallai hassada ke cinka game da wannan ma'abocin hikima. Don haka ne kake so na kashe shi, daga baya na komo ina yin nadama, kamar yadda sarki Simbad ya yi nadama bisa kashe shahonsa. Waziri ya ce, ya aka yi? Sarki ya ce, an yi wani sarki daga sarakunan Farisawa da ke son nishaɗi da fita buɗe ido da yin farauta. Yana da wani shaho wanda a kullum yana tare da shi dare da rana, ɗaki guda suke kwana, yana kusa da shi koyaushe. Idan zai fita farauta sai ya ɗauke shi su je tare. Ya yi masa wata tasa ta zinare da ke rataye a kafaɗarsa, yana ba shi ruwa da ita. Wata rana sarki na zaune, sai jami'i mai kula da tsuntsayen farauta ya je ce da shi, wannan fa shine lokacin fita farauta. Sarki ya shirin fita, ya ɗauki shahon nan suka tafi, har suka isa wani daji suka ɗana tarko. Ba su daɗe da ɗana tarkon ba sai wata barewa ta faɗa ciki. Sarki ya ce, duk wanda wannan barewa ta kuɓuce ta gefensa sai na kashe shi. Tawagar farautarsa suka matsi barewar nan ta ko'ina. Ana cikin haka sai barewar ta nufi gaban sarki, ta durƙusa ta dukar da kanta tamkar tana ɗaukar gaisuwa gare shi. Sarki ya gyaɗa kai ya amsa mata, yana dukar da kansa sai ta tsalle ta ƙetare shi ta falle a guje. Sarki ya duba askarawansa sai ga ana zunɗansa. Ya ce, ya waziri, mai askarawa ke cewa? Ya ce, cewa suke ka ce duk wanda barewar ta kubce ta nahiyarsa za ka kashe shi. To gashi kai ta tsere ta ɓangaren ka. Sarki ya ce, na rantse da rayuwata sai na bi bayanta har sai na zo da ita. Sarki Sindibad ya zabura ya bi bayan barewa ya tabinta, amma shahonsa tun ya cin mata, ya riƙa ta kai idanunta da bakinsa har ya makantar da ita ta gigice nan take. Sarki ya buge ta da wata sanda ta faɗi nan tana shure-shure. Sarki ya sauka ya yanka ta ya rataya a kuccen dokinsa. Ana tsananin zafin rana lokacin da haka ƙishirwa ta kama sarki sosai, haka ma dokinsa, gashi wurin fako ne, babu wata alamar ruwa cikinsa. Ana cikin haka ne sarki ya hangi wani ruwa mai gangarowa da kan wata bishiya. Sai ya ɗauki tasan nan da ke rataye a wuyan shahonsa ya cika ta da wannan ruwa, ya ɗaga zai kai bakinsa ya sha. Sai shahon ya tankwaɓe ta daga hannunsa. Ya zaton ƙishirwa ke damun shahon, sai ya sake ciko ta da ruwan ya miƙa masa ya sha. Sai ya sa fuka-fukansa ya ɓarar da ruwan. Sarki fa ya fusata ya kuma ciko tasar a karo na uku ya miƙa dokinsa ya sha. Sai shahon ya tankwaɓe da fuka-fukansa. Cikin fushi sarki ya ce, wannan akwai shu'umin tsuntsu. Ya za ka haramta min sha, ka haramta kanka, ka kuma haramta dokina? Ya zare takobi ya datse fuka-fukan shahon nan. Duk da haka sai shahon ya riƙa gyaɗa kansa, ya nemi masa nuni da ya duba abin da ke bisa bishiyar. Sarki ya ɗaga kansa sai ya ga wata hamshakiyar macijiya bisa bishiyar. Wannan ruwa da ke gangarowa ko dafinta ne. Sarki ya nadama bisa sare fuka-fukan shahonsa, ya koma wurin mutanensa da ya baro can baya ɗauke da barewar, ya miƙa barewar a gasa, ya kuma zauna riƙe da shahon a hannunsa. Ba a jima ba shahon ya ƙara jin mutuwa ya ce, ga garinku nan. Nan sarki ya matuƙar baƙin ciki da takaici bisa kashe shahonsa da ya kuɓutar da shi daga halaka. To ka ji labarin sarki Sindibad, in ji sarki Yunan. Waziri ya ce, ya sarki mai girma, shin mene na cutarwa har ka ga muninsa? Na faɗa maka wannan abu ne don tausaya gare ka. Za ku ka ga gaskiyar hakan. Idan har ka karɓi abin da na zo maka da shi za ka kuɓuta, in ku ka ƙiya to kai za ka halaka kamar yadda wani waziri ya halaka. Shi wannan waziri ya shirya wa ɗan sarkinsa makirci ne. Shi wannan sarki yana da wani ɗa da ke masifar son fita farauta da ɗebe kewa. Sai sarkin ya umarci wazirinsa da ya kasance tare da ɗan nan a duk inda ya je. Wata rana ɗan sarkin ya fita farauta, wazirin uban na tare da shi. Da suka isa daji sai ga wata dabbar dawa babba. Waziri ya ce da ɗan sarki, ga abin farauta nan, ai sai ka bi shi. Ɗan sarki ya tabin wannan dabba har ya ɓace da ganin waziri. Dabbar ma kuma ta ɓace masa cikin daji. Ɗan sarki ya ruɗe kansa ya juye ya rasa inda zai nufa. Yana cikin wannan hali sai ga wata yarinya tana kuka a gefen hanya. Ɗan sarki ya ce, wace ce ke? Ta ce, ni ‘yar wani sarki ce daga sarakunan ƙasar Hindu. Muna tafiya a cikin daji, barci ya ɗauke ni, na faɗo daga dabbar da nake kai.
Sai na farka na ganin ni kaɗai a dawa, kaina duk ya juye, ban san a ina nake ba. Da ɗan sarki ya ji wannan bayani nata sai tausaya mata, ya ɗauke ta a kuturin dokinsa suka tafi har suka je wucewa ta wani tsibiri. Sai yarinyar ta ce, ya shugabana, ina son gusar da larura ta a wannan wuri. Sai ya sauke ta a tsibirin. Ya jima yana jiran ta bata komo ba, sai ya bi bayanta. Tun kafin ya ƙarasa ashe fatalwa ce. Ya ji tana cewa ‘'ya'yanta, yau na zo muku da wani saurayi mai mai. Ya ji ‘'ya'yan na cewa, ki iso mana da shi nan mu cika tumbinmu. Ɗan sarkin na jin haka sai saddaka ya mutu. Jikinsa ya ɗauki ɓari, tsoro ya lulluɓe shi, ya juya ya koma inda ta bar shi tsaye. Yana isa sai ga ta ta koma, ta ga kamanninsa duk sun jirkita, sai ta ce, ya nake ganin ka tsorace? Ya ce, ina da wani maki ne da na tuno shi tsoronsa ke razana ni matuƙa. Ka ce kuma kai ɗan sarki ne ko? In ji yarinya. Ƙwarai ni ɗan sarki ne, ya amsa. Me zai hana ka ba maƙin naka wani abu daga dukiya don huce ƙiyayya tasa gare ka, cewar yarinyar nan. Ɗan sarki ya ce, ai ba zai da ya karɓi dukiya ba, ba abin da yake so sai kawar da raina. Don haka ne nake matuƙar tsoronsa, ni kam abin zalunta ne. Ta ce, to ka nemi taimakon Allah kansa mana, shi zai saka maka sharrin duk abin da kake jin tsoro. Sai ɗan sarki ya ɗaga kansa sama ya ce, ya mai amsa addu'ar mai tsananin buƙata idan ya kira shi, ya yaye mummunan abu daga gare shi, ka taimake ni kan maƙina, ka juyar da shi daga gare ni. Hakika kai mai iko ne bisa abin da ka so. Wannan fatalwa na jin wannan addu'a da ɗan sarki ya yi sai ta rabu da shi ta yana ta wuri. Shi kuma ya samu koma wurin ubansa ya zayyana masa yadda suka yi da waziri. Wazirin sarkin Yunan ya ce, idan har ka ci gaba da amincewa wannan ma'abocin hikima, to wata rana zai kashe ka, mafi munin kisa kuwa. Duk da irin kyautata da kake masa da jansa da kake a jika, yana nan yana shirya yadda zai halaka ka. Ba ka gani yadda ya warkar da kai da wani abu da ka riƙe shi kawai a hannunka? To kada kai tsammanin nan gaba ba zai baka wani abu ka riƙe wanda zai halaka ka da shi ba. Sarki ce, gaskiyar ka ko waziri, hakan na iya faruwa. Ta yau ma ɗan leƙen asiri ne shi ya zo don shirya yadda zai halaka ni. Tunda har ya warkar da ni da wani abu da na riƙe kawai, to ko lalle yana iya bani wani abun da zan shaƙa na mutu nan take. To yanzu me kake ganin zan yi masa? Ka aika yanzu a kira shi kawai, yana zuwa zai ka sa a fulle kansa, cewa waziri. Gaskiyar ka, domin ku an ce ka kashe makashinka tun kafin shi ya kashe kan, ji sarki. Nan take sarki ya aika a kira ma abokin hikima Ruyan. Ya tafi cike da farin ciki da nishaɗi, bai san irin makircin da waziri ya kulla masa ba. Yana isa sai sarki ya ce da shi, shin ka san ko dan me na kira ka? A'a, ai sanin gaibu sai Allah, in ji Ruyan. Na kira ka ne don na kashe ka, cewa sarki. Ruyan ya cika da mamaki matuƙa, ya ce, don me za ka kashe ni? Shin wani laifi ne maka? Na samu labarin cewa kai ɗan leƙen asiri ne, ka zo don ka kashe ni. Don haka ne ni zan kashe ka kafin kai ka kashe ni. Kai hauni, tsinke min kan wannan mayaudarin mu huta da sharrinsa. Ruyan ya ce da sarki, ka ƙyale ni sai kai ma Allah ya ƙyale ka. In ka kashe ni sai Allah ya saka mu. Sarki Yunan ya ce da Ruyan, ba zan taɓa yadda da kai ba fa. Tunda har ka warkar da ni da abin da na riƙe a hannuna, lalle za ka iya halaka ni da wani abin da zan shaƙa na mutu nan take. Cikin kuka Ruyan ya ce, yanzu wannan shine sakamakona? Wato za ka saka min kyakkyawan aiki da mummuna? Ai ba makawa sai na kashe ka yanzu nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. Nan take hauni ya ɗaure masa fuska, ya durƙusar da shi, ya zare takobinsa ya ce, umarninka nake jira ya sarki. Dariyan ya tabbatar kashe shi sarki zai yi, sai sake ɓarkewa da kuka. Ya ji takaicin alherin da ya shuka ba a mahallinsa ba. Ya ce, wato wannan shine sakamakon alherin da ne maka, za ka saka min da irin sakamakon da kada ya yi? Menene labarin kada da sakamakon da ya yi, inji sarki. Ba zan iya ba da wani labari ina cikin wannan hali ba, ina dai roƙonka da ka ƙyale ni. Kai ma sai Allah ya maka jinkiri mai kyau. Wasu daga manyan fadawan sarki suka ce, muna nema wannan bawan Allah afuwarka ya sarki. Mu kam tun zuwansa ƙasar nan ba mu taɓa ganin wani mummunan abu da gare shi ba, sai ma warkar da kai da yi. Sarki ce, ai idan na bar wannan mutumin to ni ta ƙare. Tun da ya warkar da ni da abin da na riƙe hannuna kawai, to lalle wata rana zai kashe ni da abin da zai iya bani na shaƙa. Ta yi ma ɗan leƙen asiri ne shi ya zo ya kashe ni. Na haka lalle sai na kashe shi, ta haka ne kawai zan samu kwanciyar hankali. Riyan ya ga lalle sarkin nan da gaske yake sai ya kashe shi, sai ya ce, tunda sarki ya ce ba makawa sai ya kashe ni, To ina roƙon alfarma ta bani na je gida na ba da wasiya ga iyalina, ne ban kwana da maƙwabtana, na rabar da littattafaina. Ina kuma da wani keɓantaccen littafi na musamman da nake son ba sarki kyautarsa don sanyawa a cikin taskokinsa. Littafin menene, yanzu sarki? Riyan ya ce abubuwan da ke cikinsa na asararu ba za su ƙidayi ba. Kaɗan daga ciki shine yayin da ka sare kaina ka buɗe littafin ka juya shafuka uku na farko, ka karanta sadara uku daga hagu, kaina da ka sare zai maka magana ya kuma amsa maka duk irin tambayar da za ka yi masa. Sarki ya cika da mamaki ya ce yanzu nan bayan an sare kan naka za ka yi magana? Ƙwarai ko, kada ka yi mamakin haka, in ji ma'abocin hikima Riyan. Sarki ya sa aka sake shi tare da sanya masu kula da shi. Riyan ya shiga gidansa ya gama duk shirye-shiryensa a wannan rana. Kashe gari sarki ya fita fada, hakimai da wazirai da shamakai da dogarawa da duk manyan ƙasa suka hallara. Fada ta haɗu sosai. Can sai ga Riyan ya isa, ya tsaya gaban sarki riƙe da wani tsohon littafi da kurar tandu da garin wani abu a cikinsa. Ya zauna ya ce a zo min da kasko. Nan da na aka kawo masa. Sai ya barbaɗa abin da ke cikin kurar tandun a ciki ya ce ya sarki, ga wannan littafin, amma kada ka yi amfani da shi sai bayan ka sa an fulle kaina. Idan an sare kan nawa sai ka ɗora shi bisa wannan kasko, ka ɗan fara shi jikin wannan gari da na zuba. Idan kai haka jinin da ke zuba zai tsaya, sai ka buɗe littafin nan. Sarki ya buɗe littafin ya ga takardunsa a manne. Sai laso miyau da yatsansa ya buɗe shafi na farko, haka na biyu da na uku. Kowanne sai ya dangwalo yawo daga bakinsa har ya buɗe shafi shida bai ga rubutun komai a ciki ba. Sai ya ce ya ma abocin hikima, ai babu rubutun komai a ciki. Ƙara buɗa da in ji Riyan. Sarki ya ci gaba da buɗe shafukan littafin, kowane shafi kuwa baya buɗe shi sai ya dangwalo yawo a yatsunsa. Ba a jima ba sai guba ta shiga ratsa jikinsa, domin littafin cike yake da guba wanda ya talasa a harshensa. Sarki ya kurma ihu yana cewa guba na ratsa jikina, kafin wani lokaci ya faɗi nan matacce. Masunci ya ce kaga da sarki ya ƙyale mai hikima Riyan, shi ma da Allah ya masa jinkiri, amma da ya kafe kansa ya kashe shi sai Allah ya halaka shi. To kai ma ya aljani, inda ka ƙyale ni sai kai ma Allah ya ƙyale ka. A nan asuba ta riski Shahrazad ta kame ga halattaccen zance. Masu sauraron mu, a nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Dare 1001, fassarar Nasiru Ji Ahmad ‘Yan Awaki tare da taimaka edita Ibrahim Mahmud. Da fata wanda ya saurara zai yi wa waɗannan bayan Allah addu'a. A nan ne kuma Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.